Turancin nan da mutane suke iya ni ina ga wato ko sarauniyar Ingila ba ta haƙiƙi ce akan turanci kamar yadda mutanenmu suke haƙiƙi cewa ba a yanzu. Ba gaira ba dalili. To alama ta san Annabi alaihi salamu shine san Qur'ani. Shikenan. Alamatu hubbun nabi san shine hubbul Qur'an. Amma ya ɗauki Qur'ani na zangi mai abin nan ka da nisa, daman ƙarya yake yi. Ƙwarai. Na zangi mai wuri yake da nisa. Ya ka mutane suke ce Qur'ani wai kar ka ɗauka in ka daka ta Qur'ani ba ka zama kowa ba. Malmaji ne sa kawai bara za ka dinga yi. Wanda suke kanta Qur'ani zai ga haka ake kallon su ko. Amma mutanenmu da iyaye da kakanni ai ba sa ce da almajiri almajiri. Saboda girman Qur'ani sai ce dan malam. Wannan girman littafin ne yasa suke haka, ce dan malam. Amma ba dan almajiri ko almajiri ba, wulakanci ne ce dan malam. Saboda girmamawa. Duk inda mai harkar Qur'ani take, ƙoƙari ake a taimake shi. Ba na manta akwai iyayenmu mata, Hajiya ta muƙannanta, sun taɓa tafiya suka yi dare, kuma tafiyar a ƙasa. A nahiyar akwai 'yan fashi. Da suka gane akwai 'yan fashin sai suka kama hira, suna cewa mun yi dare, ba abin da muke tsoro irin mu je baba mai darasu ya tambaye mu ya muka yi dare. Wannan kalmar ta sa suka fito ba wanda ya taɓa su. Ashe 'ya'yan mai darasu ne, ɗan fashi, amma wala su taɓa su ba, saboda girman Alƙur'ani. Ita da kanta take gaya mana wannan, wadda suka yi abu. Amin. Sai baba mai darasu muke jin tsoro. To haka ake wa Alƙur'ani. Sannan ba ruwansu da wai wani abinka. Yanzu wani na dudu lokacin da ya ga matashi ya zo yana kallonsa, ya aje banda sai ce musu wannan hafizi ne. Sa'a ina sai da aka za a yi musaffa suka ji wato gangaren ne, sai na gaya muku ai. A san Allah yakan mutum baiwa, in ya ga hafizi sai ya gane. Da ni ma ina gane, ban san yanzu ba. Daga ganinsa, yana ganin zubinsa kawai ka san ya haddace Qur'ani. To sai ce ya haddace suka yi wannan. A ƙarshe sai ce zai ba shi yarsa. Baka san shi ba, ya ce saninsa wanda ya haddace Qur'ani akwai nawa nake so in sani fiye da wannan. Na ruwana da nasabarsa ko danginsa ko kazansa, Qur'anin kawai ni shine a gabana. To wannan ake kallo da duk abin da za a yi Qur'anin ake kallo, mai alƙur'an ne shi ake girmamawa, ba abin haka ake. Amin. Akwai wani makocin gidanmu a ƙofar mai, in ya gamu shi ma kuka yake, yana ce mana tun daga kwanar gidan sarkin Sharifai Sharif ya haya, abin da ya taho ya taho har cikin lungu wajen takalmawa, ya ce ko daren sallah duk wannan gurin za ka tadda mutum yana jikin wannan jaki ne, dukkanin sahafizan Ƙur'ani ne, kullum sai kakanku suke ke haɗa su, almajiransa ne haka za a zauna ana yi wannan. Shi da ya gama sai dinga kuka, ya ce kawo ba taɓa yi ba, duk sun wuce kuma. To wannan lokatan mai alƙur'ani shine wani abu, shine wani abu. Amma sai ƙoƙari ake ana suka, ana sha kaza, ana sha kaza. Amma duk mai hankalin ya auna wannan karatun da ake a lokacin da ake wannan karatun, ake aime na karatu, za ka ga alaka suke. Lakan nan kowa a nan a dakarsa take, a nan wandansa yake wanda yake zuba kuɗi, a gaban kowa zai samo kuɗi ya ƙirga ya zuba. In yana buƙatar ɗauka ya buɗe ya ɗauka, amma ba za ka ji wani ya koma ta baya ba kuwa ya musu sata ba, a junansu ba a yi.
Dukkaninsu matasa ne sun kai, amma ba za ka ji amali ƙaumi luɗin a cikinsu ba. Kuma za ka tadda kowa yana da sana'ar yi, zai je ya baraima ya kodago, zai je mashekari ya samu gonarsa ya noma. In ya gama ta kusa jiran nuna ake tafi kaɗan raɓa. In ya je yana tsinkin hula, ko ya ɗinka mai gidan rina, ko ya ɗinka zanna bukar, ko ya ɗinka haririya. Wani za ka ta na kwaɗo da linzami. To wani na yankan farce, dukkaninsu ba sa sai da sana'a. Amma sai a zo a yi ta suka, ba a lura da abin da suka yi a wancan, ba ɓanna da ta biyo baya. Ƙur'anin ne. Saboda ka san annabi alaihi shine san ƙur'ani. Da yawa zan an je makaranta an ce yara za su yi turanci, za ka expression ɗin kansu, sai ya ce ta dambaza kuɗi. Cewa ma wannan makaranta ba abin da yaran suke koya sai addu'o'i, yau za a ɗora mana kuɗi. Wai wannan aikin banza ne a gurin mutumin yau. Turancin nan da mutane suke iya ta, ni ina ga wato ko sarauniyar Ingila ba ta haƙiƙi ce akan turanci kamar yadda mutanenmu suke haƙiƙi cewa ba a yanzu. Ba gaira ba dalili. Kuma wannan abin da suke yi din na alƙur'anin shine kariya. Shaidanu ba sa zama a guri. Sannan kuma su yi addu'a ta karbu. Yanzu a nan akwai wanda yana karatun ƙur'ani, wala za ka kai masa masara ba zai karɓa ba. Sai ka ban san yadda kai ba, je ka cuce mu, muna karatun mu saboda Allah mu samu tasgaro. Wannan za ka ɗauke shi wasa? Da yawansu in rauni ya samu mutum yana yankewa, in ya fuf sai ga ya haɗe, sai ya haɗe. Su ƙur'anin ya ratsa su. Akwai bawan Allah da su muke karatun Riyadu Salihina da Alhamis da Juma'a. To malaminsa da ya karatu a hannunsa ɗan nan Kano ne, ya ce mana sai da Allah ya masa ɗayu na ƙur'ani. In Allah ya yarda kafin kai izifi 5 Allah da ya yi 60. Shi kuma in zai yi tafiya duk inda za shi unguwa kafin ya je sai izifi 30, in zai dawo sai 30. Daman da'iman shi a karatu yake, a karatu yake. Mahaifansa kurin sai da ya sauke ƙur'ani sau 30,000, ya sha ba su hadiya Ubangiji in kiyama tashi san sun haifa ɗa wanda ya haddace alƙur'ani. In ya zo ya ga yara in sun yi su 1000, in yi haka ya haka, in yi ce wannan da wannan da wannan, ku je dai su zama masu jin daɗin karatu, amma dai ba hafizai ba. Wayannan kuma za su iya zama hafizai, su yana gani ke garewa. In aka hura wuta girman ɗakin nan wallahi sai shiga tsakiya ya zauna, ba ta masa komai. Ya ce ƙur'ani ne zunzurutu ya ratsa ni, ni ba kowa ba ne. In ya zo ya tadda yara suna so su kaɗo kanya ko kaɗanya ko aduwa, in yi haka ya sa hannunsa jikin maƙyangyama ce bismillah, in bai ɗauke ba sai an sun zube gaba ɗaya, sai ya ɗauke sannan za su tsaya. Da akwai wani carbinsa, wani ne ya karɓe mun saboda irin wannan da sai daga ce kun ga wannan nasu ne, ya karɓa, na ce za ka ya karɓa ya ɓad da shi, bai san daraja abin da aka yi ba. To wata ran wani ya zama yana ja, shi ma hafizin ne, mu da me aka fi mu. Irin wannan abin da ke dan ya gina mutum mawanka, ai ba wanda haddace ana da ita muna da ita, kaza kaza kaza. Wurin nan sai ya taho gurinsa, yana damar raƙumi ke hawa, mutum ne mai dariya da raha, ba shi da ninkuhurci. Sai ya taho a raƙumi, shi kuma yana ƙofar gida da almajiransa, sai ya hango shi, sai wuf, sai da ke faɗa gida, sai yi lokaci ba na nan. To yana da Kurfi a gidan na rubutun ƙur'ani, ne suna yin Kurfi. Sai ya shiga, yana zuwa kafin ya sauke, salamu alaikum, malamin yana nan? Suka ce baya nan.
Sai ce na je alƙalami na rubuta suratul shure da kunne na daga waje. Sai ya na ji alƙalami na rubuta suratul shure, sai ya ajiye ya fito, ce malam na haƙura. Sai na haƙura, gaba ta tafi, shi kenan mai zauna mai zumunci. Allah ya taimake shi. Eh, ƙwarai haka suke. Malam, ai ƙur'anin nan ba abun wasa ba ne, kai ba abun wasa ba ne. Wanda muka kai Madina ƙur'anin, lokacin da mai rubuta shi kakan mahaifiyarmu ne, aka yi gobara ta ƙone garin kaf, amma sai aka ja aka tada ƙur'anin a rataye a bayan gari. Shi muka kai Madina, shi muka kai Madina. Akwai abin mamaki da suke yi wannan ƙur'anin da suke da shi malam, akwai abin mamaki tare da shi. A ai ba dama ne zai kaga ita mahaifiyar mu ai akwai abin da kakan nasu ibata. In ana saka abinci shinkafa kwano 3 a gida, to sai aka zo ta kare saura rabin kwano, in Allah da akwai wanda za ta karanta, in ta dafa abincin sai ya yi wa duk wancan kwanukan yadda yake isa Allah sai ya isa. Amin, amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.